أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala, da fatan Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. Kurakuran da ke faruwa a ciki, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana su, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wannan darasi shine darasi na 22 daga farkon littafi, kuma ya yi daidai da ranar Juma'a 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 5, 2019 miladiya. Har yau muna cikin bayanin wato siffar sallah, inda za mu ci gaba. Mala ya ce, wa ya ja'alu yadaihi fi tashahhudihi ala fakhidhaihi. Lokacin da ya zauna zaman tahiya, to ya aza ya sanya hannuwan shi biyu cikin tahiyar tashi ala fakhidhaihi, bisa ga cinyoyin shi. Lokacin da ya zauna zaman tahiya, to hannuwan shi su zama suna bisa ga cinyoyin shi, hannun dama bisa ga cinyar dama, hannun hauni bisa ga cinyar hauni. Wa ya ƙabidu asabi'a yadihi yumna, ya shimƙe yatsun shi na hannun dama, ya wato farutan shi, yatsun shi kenan guda uku, ya shimƙe su, sai ya ɗagwara babban yatsa bisa gare su bayan suna shimƙe. Waya busuɗu sababata, sai ya miƙe ya shinhiɗa sababa shi, manuniya kenan, wanda wasu ke ce ma kashedi, kashedi ko manuniya, wanda Allah ba daga babban yatsa, shi sai ya miƙe shi bayan ya wato damƙe yatsun shi uku, ya aza babban yatsan shi bisa gare su, wato babban yatsan nashi yana lambaɗe ga kashedin nashi, su duka suna miƙe, amma shi babban yatsan yana bisa ga yatsu uku, shi ko wancan manuniya ko kashedi shi yana miƙe kyam. Yishiru biha, ya yi nuni da ita wannan manuniya, wannan kashedin. Wa qad nasaba harfaha ila wajhihi, ya kafa gefenta wato zuwa ga huskar shi. Wato shi wannan manuniya gamin fari da baƙin shi kenan, inda fata baka ta bayan hannu ta haɗu da fara ta ciki, to wannan gamin nasu ya zama dabra nan ne ke dubin huskar shi. Wa khatulifa fi taharikiha, amma an yi saɓani wajen motsa ta, shi wannan kashe din wannan manuniyan zai riƙa motsa ta. Faƙila, wata magana aka ce, ya ataqidu bil isharati biha, lokacin da ya miƙe ta nan baya motsa ta, ya miƙe ta ta tsaya kyam, kamar yana ƙudurtawa da wannan nuni da ita, cewa yana ƙudurta cewa annallaha ilahun wahidun, lalle Allah abin bauta ne guda, wanda bautar za ta amfani wanda ya yi ta. Sauran abubuwan bauta aikin banza ne bauta musu, bautar ba ta amfanin waɗanda sun ka bauta ma duk abin da ba Allah ba. Amma abin bauta guda wanda bautar za ta amfani wanda ya yi ta shine Allah. In ka miƙe shi can baka motsa shi, to kamar ka ƙudurta haka nan ne cewa lalle Allah ilahun wahidun, abin bauta ne guda. Wa ya ta'awwalu man yuharrikuha, shi ko wanda yake motsa ta, shi ko yana fassara cewa annaha maqama'atun lishaitani, ita wannan kashe da ɗin da yake motsawa yana motsa ta, shi ko yana fassara cewa kamar ita wata tsuma ce ko wata bulala ta koren shiɗan, motsa tan nan kamar yana koren shiɗan ne ya gurgusa da kusa gare shi yana ga sallah. Malamai risala ce, wa ahsibu tawila zalika, ina zaton wato wannan fassara An yuzakkira an yazkura bi zalika min amri sala, wannan motsawan da yake shi zama ya tunatar da shi al'amarin sallah. Wannan motsawan yana tunatar da shi al'amarin sallah. Ma yamna'uhu insha Allahu an sahwi fiha, wanda wannan zai hana shi ya rabkana a cikin sallah din. Wa shuguli anha, zai kuma hana shi ya shagaltu daga barin sallah din. Wannan motsawan sai zama mai ya zama mishi cewa wato yana kula mai da al'amarin sallah, cewa yana cikin sallah ne, kuma ga ta bulala ga shaidan. Kuma wato wannan motsawan tunda yana koran shaidan ne, sai ya zama ya hana mai rafkana da shagaltuwa ga wani abu ga barin sallah din. Wa yabsutu yadahu yusra, sai ya shinhida hannun shi na hauni, ala fakhidhihi al-aysari, bisa ga cinye shi ta dama. Shi hannun dama dai ga yadda za a yi da shi: an jimƙe yatsa uku, an aza babban yatsa bisa gare su, shi ma kwatamcin kamar jimƙe kamar miƙe. Shi ko kashe da yana miƙe, gamin baki da wurin shi yana dubin huska, ko dai ka miƙe shi baka motsawa matsayin cewa kana nuhin la ilaha illallah shi kadai, ko kuma in kana motsa shi matsayin bulala ga shedan wanda zai taimaka maka ga barin rafkana ko shagaltuwa ga wani abu. Shi ko hannun hauni ka shinhiɗa shi bisa ga cinya hauni. Wala yuharrikuha, amma ba mai sallah din bai motsa hannun shi na hauni da ya shinhiɗa bisa ga cinyar dama, ba ya motsa, bai miƙe wani yatsa ya ce shi kamar yadda ya da kashedin dama, kuma ba ya motsa wani yatsa daga cikin su, kawai ya shinhiɗa hannun shi bisa cinya zuwa gwiwa. Wala yushiru biha, bai nuni da wani yatsa. Wa yustahabbu zikiru bi isri salawati. To an so a yi zikiri wato bayan salloli. Akwai zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya ce a yi bayan salloli. An so zikiri bi isri salati, ga gurbin sallolin ɗin nan kenan, bayan sallolin nan guda biyar. Yustahabbu wato yusabbihu Allah da farko, wato bayan ya yi istighfari guda uku, bayan ya sallama astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, yusabbihu Allah salasan wa salasina, ya tsalkace Allah 33 kenan tasbihi, subhanallahi, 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 salasan wa salasina, 33. Wa yahmadullah, ya gode ma Allah salasan wa salasina, 33 kenan, alhamdulillah, alhamdulillah, ko alhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah, shi ma salasan wa salasina, 33. Wa yukabbiru Allah, kuma ya girmama Allah salasan wa salasina, shine Allahu akbar, Allahu akbar, ko wallahu akbar, wallahu akbar, shi ma 33. Wa ya khatimul mi'ata, ya cika 100 bila ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya cika 100 da wannan, saboda in yayi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, ya zama 100 ba ɗai. To sai ya cika 100n nan da cewa wato la ilaha illallah wahdahu, ba abin bauta ma bauta ta amfani Allah, ta amfani wanda ya yi ta illallah sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lah, ba da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nashi ne, wala alhamdu, godiya tashi ce, wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma shi mai iko ne bisa ga dukkan komi. Sai mutum ya cike 100 da wannan. Wa yustahabbu bi isri salati subhi, an so wato bayan sallar asuba an so at-tamadi fi zikiri, mutum ya doge ya ci gaba da zikiri, wal istighfari, yayi ta istighfari, wa tasbihi da tasbihi, wa du'a da addu'a, ila tulu'i shamsi, har zuwa rana ta bullo, aw qurbi tulu'iha, ko har zuwa kusan bulluwanta, wanda shine ake ce ma azkarus sabah, wanda manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama ya koya mutane wannan azkar, suna nan cikin Hisnul Muslim. In ka ɗauko kana ganin azkarus sabah da azkarul masa. Azkarus sabah ana yin su ne bayan sallar asuba, azkarul masa bayan sallar la'asar, kayan rana ta faɗi, saboda shine masa, da inda rana ta faɗi wato dare ya shigo. An so wannan, amma walaysa bi wajibin, ba wajibi ba ne. An so bayan sallar asuba kai ta zikiri, kai ta zikiri, kai ta tasbihi, kai ta salatu annabi, kai ta wato istighfari har zuwa rana ta bullo ko kusan bullowanta. Malai ce an so, mustahabi ne, amma walaysa bi wajibin, Ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Na'am. Wayar ka'u raka'atay al-fajri, sannan yana raka'antan raka'atay al-fajri, raka'a biyu da ake yi kafin sallar asuba, qabla salati subhi, gabanin sallar asuba yake yin su, ba'da al-fajri, bayan al-fajri ya bullo, kafin sallar asuba ake yin wannan raka'atay al-fajri. Ya qara'u fi kulli raka'atin, yayi karatu cikin kowace raka'a, wannan cikin raka'atay al-fajr kin nan, bi ummil qur'ani, kowace raka'a ummi sura Fatiha kawai zai karanta, yusirruha, ya karanta ta asirce. Wal qira'atu, na'am, ya karanta asirce. Malam a cikin fiqh suka ce Fatiha kawai ake karantawa kuma a karanta asirce a cikin rakatar alfajri, amma ana karanta sura, ko dai ka karanta qul wa qul, ko ka karanta alam wa alam. Qul wa qul shine qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallah, ana iya karanta su cikin rakatar alfajri, ko kuma karanta alam wa alam, alam nasharaha da alam tara kaifa, ko kuma karanta ayar ƙarshen bakara. A taƙaice ana iya yin karanta wani abu na alkur'ani bayan Fatiha cikin rakatar alfajri, amma a fiqhul maliki Fatiha kawai ake karantawa sirran. Wal qira'atu fi zuhri, karatu a cikin azhar, bi nahwil qira'atu fi subhi, kamar kwatamcin karatun da ake yi cikin sallar asuba, kwatamcin tsawon shi, to kwatamcin hake nan aka na ake yi cikin sallar asuba, min tiwali, daga cikin tiwalul mufassal na ambace su baya, au duna zalika, ko abin da bai kai wannan ba. Tiwalul mufassal shine suratul hujurati ga magana mahirin jayi, suratul hujurati zuwa wato abasa shine tiwalul mufassal. Na'am, to nan ne na ake yin karatun sallar asuba, kuma nan ake yin karatun azhar, amma duka mustahabbi ne, ba wajibi ba. Shine malam ya ce wato min tiwali, daga tiwalul mufassal, au duna zalika qalilan, ko abin da bai kai wannan ba kaɗan. Wala ya jaharu fiha bi shay'in min alqira'ati, bai bayyana wani abu na karatu cikin sallar azhar. Wa yaqra'u fil ula, yayi karatu cikin raka'a farko, wasaniya, da raka'a ta biyu, fi kulli raka'atin, cikin kowace raka'a daga cikin su, bi ummil qur'ani, ya karanta Fatiha, wa suratin, ya karanta wata sura, sirran, asirce, da Fatiha da surar duka. Wa fil akhirataini, a cikin raka'a biyu na ƙarshe, bi ummil qur'ani wahadaha, ya karanta Fatiha ita kadai, sirran, asirce. Wa ya tashahhadu fil jalsatil ula, yana yin tahiya a cikin zaman shi na farko bayan ya yi raka'a biyu, ya karanta tahiya ila qaulihi, har zuwa inda ya ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mutum ya karanta tahiya sai iyakan nan ga zama na farko, da ya kawo iyakan nan sai ya tashi. Summa ya ƙumu, sannan ya tashi. Kenan tahiya ta ƙarshe ita ce ake karantawa da tsawo, amma tahiya ta farko in ya kawo wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu cikin tahiya sai ya tsaya nan, sai ya tashi. Summa ya ƙumu, sannan ya tashi. Idan ya tashi, idan zai tashi, in shi malam mai risala, fala yukabbiru, bayyin kabbara, hatta yastawiya qa'iman, sai ya daidaita tsaye, sai ya tayi tsaye kyam daga raka'a. In ya raka'a biyu yayi tahiya, to yanzu in zai tashi bai yin kabbara sai ya miƙe kyam. A ainihin abin da wato tunaninsu, kamar yadda na duba sharhi, cewa wai saboda ita kabbaran nan ya yi ta tare da aiki na farilla ya iya yi ta tare da aiki na ainihin sunna. To amma akwai hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito cikin siffar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ƙarshen hadisin sai ya ce, Abu Huraira ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa yukabbiru hina yaqumu min as-sintaini ba'da al-julusi. Wa yukabbiru, manzon Allah yana yin kabbara, hina yaqumu, lokacin da yake miƙewa, min as-sintaini, daga raka'a na biyu bayan ya zamna, ba'da al-julusi, bayan ya zamna. Kenan lokacin da yake miƙewa, lokacin nan yake yin kabbara. Saboda ka wannan shi ya hicewa sai ka miƙe sannan kai kabbara. Wallahu alam. Na'am. Tun daga yadda manzo Allah yake yi, to ka yi hakan cikin miƙewanka, ka gama tahiya, lokacin da kake tashi, lokacin ne ya kamata kai kabbara.
Ba sai ka miƙe tsaye ba kamar yadda mai risala ya faɗa. Kana miƙewa tare da kabbara kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito cikin hadisin siffa sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, malamai risala ce haka za yaf'alu Imamu, haka liman zai aikata, war rajulu wahdahu, da mai sallah shi kadai shi ma haka zai aikata. In yayi zamna yayi tahiya, in zai tashi kada yayi kabbara sai ya miƙe tsaye, sai in ya miƙe yayi kabbara, liman ne ko mai sallah shi kadai. Wa ammal ma'mumu, amma mamu, fa ba da an yi kabbira li'imamu, bayan liman ya yi kabbara ya miƙe tsaye ya yi kabbara, ya ƙumul ma'mumu, sannan mamu ya tashi aidan kuma, fa izastawa qa'iman, shi ma in ya daidaita tsaye kabbara, sai shi kabbara kamar yadda liman ya yi. Na'am, amma a taƙaice kun ji na kawo hadisi, ƙarshen hadisin mutum yana tashi da kabbara ne ban ya yi zama na farko na tahiya, shi ya fi. Wa yaf'alu fi baqiyati salati, cikin sauran sallar shi yana aikata min sifatin ruku'i, na sifar ruku'i, wa sujudi ko sujada, wal julusi da zama, nahwa ma taqaddama zikiru, kamar yadda a wato ambaton siffar sallar ya gabata fi subhi, cikin sallar asuba. Nan za mu dakata, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wanda suka saurara. A kuskuren da ya faru cikin muna fata Allah shi ya fi muna, shi fahimta da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.